Gaida Maryama, Maryama.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na farko mun sai ne inda Sa'ada take cewa Al'amin, haka ma zan yi, amma ba zan gaya masa ba, domin idan na gaya masa zai shiga damuwa, kuma gashi yana shirin aure. To kina ganin ba zai zo ya sani ba? Ta ce Salim ya sani ba wani wadda na taɓa kwanta da shi, haka nan ma shi ma ba wani wadda ya kwanta da ita sai ni, saboda haka ba zai musanta ba, ko da ya musanta ma ba nashi ba ne, ba zan damu ba, domin na tabbatar maka wata rana zai nema inda nake. Mubina ba macen da zai zauna da ita ba ne, nan gaba zai yi nadama. Me yasa kika ce haka? Ya tambaye ta. Kina ganin ba zai iya zauna da Mubinat ba ne?
Ɗawisu Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin mata kin
Ba zai iya zauna da ita ba, domin ita Mubina tana son mijin da za ta aura mai hankali kuma ta dinga juya shi kamar yadda take so a lokacin da take so. Shi yasa tana son wadda bai da wadata kuma ta yi sanadiyyar ya yi kuɗi. Kuma shi Salim mutum ne wadda baya so ana dinga juya shi kuma baya juya mutum. Kamin in kira ka ya kira ni ya gaya min in dakata kamin in koma. Al'amin ya ce to shikenan. Sai ya yi sallama da ita ya tashi ya tafi. Sai ta fara share ɗakin, hawaye na zuba daga idanuwanta. Mubinan ta zauna a tsakar gida tana jiran zuwan Salim. Tana ƙoƙarin ɗauka waya za ta kira shi, sai ta ji mai gadi yana buɗe musu gate na gida, sannan ta miƙe saye ta saya tana murmushi tana cewa a zuciyarta, sannu da zuwa mijina.
yi fice. Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take.
Suna sayawa cikin ƙaramin lokaci ta buɗe musu ƙofar mota cike da murna kamar ta rungume shi. Dama tana son Salim kamar ranta, amma da yake watannin baya ta kama shi da Sa'adat, hakan ya sa ta tsane shi tunda ta gane gaskiyar soyayyar ya dawo. Sannunku da zuwa, ta marabce su cike da fara'a. Yauwa, suka amsa. Ta ce bismillah. Suka shiga cikin falo suka zauna. Mubinat ta shiga ɗakin mahaifinta. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ya amsa. Baba suna nan a falo sun zo. Alhaji Fahad ya fito daga ɗakinsa yana isa falo cikin ƙaramin lokaci. Almustapha da Salim suka durkusa. Ina yini baba? Suka gaishe da shi. Lafiya, sannunku da zuwa. Yauwa, ya amsa.
Da ba ta da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata.
Mubinat, Mubinat, Alhaji ya kira ta. Na'am, ta amsa, ke ma ina so in ganki a nan. Mubinat ta fito ta zauna kusa da mahaifinta, kanta na kallon kasa. Alhaji Fahad ya ce abin da ya sa na ce ku zo shine tunda kun fahimtar da kanku, kar a zauna ana ɓata lokaci, domin so nake na ga Mubinat ta yi aure. Sai ka gaya mini duk abin da kake so kuma baka da shi. Salim ya ce alhamdulillahi, akwai wurin zama sannan kuma ina da ƙaramin shago. Duk abin da ya kamata na yi zan iya yi yanzu. Alhaji ya ce to shikenan, abin da nake so da kai shine yaushe kake gani za ka iya kammala shiri? Salim ya ce a bani sati 2. To shikenan, yau saura kwana 14 aurenku. Salim ya ce ba komai, domin ma ga abokina kuma ɗan uwana na kusa da ni. Alhaji ya ce to ku je ku fara shiri.
Maryama, ganta ta bullo.
To shikenan. Almustapha da Salim suka tashi, Alhaji ya koma cikin ɗaki ya kwanta, sannan Mubina ta raka su har suka shiga motarsu. Mai gadin ya buɗe musu gate suka fita. Mubina ta koma cikin ɗaki tana murna tana tunani, shin ya za mu zauna? Sai ta ɗauki waya ta kira wadda ta bashi gida a hannunsa.
Assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam, ta amsa. Hajiya, ya Abuja? Ya gaishe ta. Lafiya lau, ta amsa. Gidan nan da na baka a hannu yana nan? Ya ce eh. Ta ce to ka bar min, ina nan zuwa. Sai ta ɗauki littafi ta fara rubutun abubuwan da za ta yi da abubuwan da za ta saya. Hakanan ma Almustapha da Salim suna rubutun abubuwan da za su yi. Salim ya je ya fara buga katin gayyata ya kawo wa Mubinat. Sannan Mubinat ita ta kara buga domin tana da mutane da dama.
Maryama,
Taho ka kai mini nisa, zan ba da raina fansa.
Maryama, Maryama.
Bana so kai mini nisa.
Labari ya fara yaɗuwa a gari cewa Mubinat za ta yi aure. Mutane da dama suna mamaki ganin yadda Mubinat take, yadda suke jin Mubinat, kowa so yake ya ga waye za ta aura. Mubinat ta ɗauki kaninta sannan suka tafi ƙasar Dubai domin sayo kayan ɗaki. Hakanan ma Salim da Almustapha suka tafi sayo kayan da ya dace. Al'amin ya sami Sa'adat ya sanar da ita yadda Salim ke shirin aure. A cikin ƙaramin lokaci, hawaye ya fara zuba daga idanuwanta. Ta kasa zaune, ta kasa saye. Al'amin kuma yana bata haƙuri, yana share mata hawaye a fuskanta. Ta ce Al'amin, ba zan iya jimre na dinga jin waɗannan labarai ba. Zan koma gida domin ba zan ɓoye maka ba. Ba zan iya ga ko in ji ana ɗaura auren nan in yi shiru ba. Idan na yi shiru, to zan iya sume. Ba zan iya jimre ba.
Maryama.
A so ka bani rahusa, garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
Al'amin ya ce ki kwantar da hankalinki, za mu san yadda za a yi. Sa'adat ta share hawayenta a fuskanta tana cewa amma Al'amin baka kyauta ba, domin da za ka yi shiru. Bai kamata gaya min wannan magana ba. Suna cikin magana sai Sa'adat ta ji wayarta yana ringin. Ta share hawayen da kyau. Assalamu alaikum. Ta ɗauki wayar. Wa min alaikum salam. Mubina ta amsa. Kawata, don Allah kai ki tafi domin da ke za mu yi hidimar auren nan. Hakan kuma zuciyarta ya sake buga. Sai ta ce to shikenan ƙawata, ba zan je ko ina ba sai na ga mun kammala aurenku. Sai ta katse wayar ta faɗa kan gado. Cikin ƙaramin lokaci Al'amin ya kai ta asibiti. Bayan da suka isa asibiti ana zuba mata ruwa. Ya fita waje ya zauna, hawaye na zuba daga idanuwansa. Bai iya ce komai ba.
Su yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya.
Har likitan ya kammala aikinsa ya fito ya sami Al'amin ya yi masa magana bai ji ba. Ya taɓa shi ya firgita. Me kake tunani? Likitan ya tambaye sa. Ba komai, ya amsa. To tashi mu je ofis ɗina. Suna isa ofis ɗinsa likitan ya ce akwai wani abun da yake damun Sa'adat ko? Da alama kai ma akwai abun da ke damunka. Kuma idan Sa'adat ba ta yi hankali ba za ta iya samun damuwa a cikin zuciyarta. Zai iya kai ga taɓin hankali, ma'ana za ta rasa hankalinta. Al'amin bai ce komai ba sai hawaye na zuba daga idanuwansa har likitan ya fita ya bar shi a ofis ɗinsa. Almustapha da Salim sun ɗan saya abin da za su iya a ranan suka zo gida. Almustapha da Salim sun ɗan saya abin da za su iya a ranan suka koma gida. Al'amin baya nan, hankalinsu ya tashi. Suka kira wayarsa ba a ɗauka ba. Almustapha ya ce mu je gidansu Sa'adar ko yana wurin.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi. Gwanar iya soyayya.
Sai suka shiga mota, suna isowa suka yi sallama, salamu alaikum, har sau uku ba amsa ba. Suka shiga gidan suka ga ba kowa. Suka fara zaga inda suke tsammani yana wurin, sai suka je baya nan. Likitan ya lura cewa wayan Al'amin ya yi ringin ɗazu, kuma har yanzu ya shiga ofis ɗinsa Al'amin bai ce komai ba. Har ya ɗauki wayar Al'amin ya ɗauki numban da ya kira shi. Ya fita waje ya samu wurin da ba kowa ya kira numban ya fara ringin. Almustapha da Salim sun rasa me suke ciki, sai suka ji wayar Almustapha yana ringin. Sabuwar numba. Ya ɗauki wayar ya yi shiru. Salamu alaikum.
Ya je aka yi sallama, wa min alaikum salam ya amsa. Likitan ya ce, don Allah ka yi haƙuri, na ɗauki numban ka ne a wayar wani mai suna Al'amin. Kana kiran shi baya ɗauka domin yana cikin damuwa. Idan ba za ka damu ba, za ka iya zuwa asibitin bakin titi, ka zo ka same shi, ina nan tare da shi.
Maryama ba ta fushi.
To shi kenan, gani nan zuwa. Ya kase wayar ba tare da ɓata lokaci ba suka shiga hanya. Sanusi kuma ya kawo wasu kayansa, bai samu Sa'adat a gida ba. Shi ma hankalinsa ya tashi, ya kiya wayarta ba a ɗauka ba. Kuma gashi Abubakar yana neman sa, za su raga shi wurin Maryam. Ya rasa me zai yi, sai ya ɓoye kayan a ƙofar ɗakinta sai ya tafi. Almustapha da Salim suna isowa asibitin sai suka sami likitan ya kai su inda Sa'adat take. Ya ce, kun san ta? Suka ce eh. Tana da aure? A'a, Almustapha ya amsa. Sai Salim ya tuna lokacin da suka kwanta da Sa'adat, zuciyar shi ya buga, ya ce me ya faru? Tana da juna biyu, sannan kuma akwai abin da yake damunta a zuciyarta. Shi yasa take yawan suma, kuma idan za ta ci gaba da haka za ta iya samun damuwa wadda zai iya kai har ga rasa rayuwanta.
Zinariyar mata
Suna cikin magana sai Sa'adat ta farka, hawaye na zuba daga idanuwanta, ta ce, Salim, ina da juna biyu kuma naka ne. Haka ne? Almustapha ya tambayi Salim. Ya ce eh, domin na shaida ta ba za ta iya kwanta da wani ba sai dai ni, kuma ni na kwanta da ita. Sai likitan ya ce ki kwanta Sa'adat ki huta. Sai likitan ya ce ki kwanta Sa'adat ki huta, muna nan zuwa. Sai suka isa ofis ɗin likita. Suka sami Al'amin ya saukar da kansa kasa yana kallon wayarsa, hawaye na zuba daga idanuwansa. Me ya faru da wannan? Almustapha ya tambayi likitan. Shi ma tunani yake akan abin da yake faru akan Sa'adat. Al'amin ya ji muryar yayan shi, ya tashi saye ya ce, yaya, don Allah ai yadda za a mayar da Sa'adat gida, ko wataƙila za ta iya manta da Salim kuma hankalinta ya kwanta.
Sarauniyar mata Maryama, ganta ta bullo Maryama.
Likitan ya ce ku samu zama, sai suka zauna. Likitan ya ci gaba da cewa kamar yadda shi Al'amin ya ce, ya kamata ku san yadda za a yi hankalinta ya kwanta. In babu akwai damuwa, kuma kamar abin da yake damunta a fannin soyayya ne, akwai wadda take so, domin shi ne take tunani a kai. Likitan ya rubuta musu magani da za su saya, sai ya sallame su. Suna isowa gida, Almustapha ya riƙe hannun Salim suka fita waje. Ya ce, Salim, ya kamata ka san yadda za ka yi akan abun nan, in babu akwai damuwa, domin na san wani abu zai iya faru kuma zai dame ka. To me zan yi aboki? Abin da za ka yi shine ka mayar da Sa'adat zuwa gida da kanka kamin ka yi wani abu, kamin a yi wannan aure. To shi kenan, haka za a yi. Sai suka koma. Salim ya ce wa Sa'adat, kina ganin za ki iya koma gida ko?
Ka zama idan gani na Maryama, a sannu so yake yin girma. Na samu alama gare ka zan yi.
Sa'adat hawaye na zuba daga idanuwanta, bata ce komai ba, domin idan ta tuna za ta rasa Salim sai abin ya dame ta. Sai ya riƙe ta ya kwantar da ita akan gado. Alamin ya hango wasu kaya a ɓoye a ƙofar ɗakin, yana dubawa cike da tsoro a zuciyarsa. Ya ga kamar kayan Sanusi, ya sake duba da kyau, sai ya ɗauki kayan ya shigar da shi cikin ɗaki.
Hidima ka bani dama in baka so ruwan zama, na baka suna na Maryam.
Maryama.
Da kai zan zauna da iman.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na uku.
Masoyin Maryam. Masoyin Maryam.